Wallahi idan ba za ka iya riƙe mace ba, aure haramun ne a gurin ka kada'an. Haramun ne in dai baka da ƙarfin da za ka riƙe mace. Ka je ka auro mace, wallahi haramun ne. Ba ya magana ba ce to Allah zai ce gawa baki baya hana mishi abincin ci, ƙarya ne. Wallahi in baka tashi ba kana kallo yunwa za ta kashe ka. In dai baka fita ka tashi ka nema ba, wallahi kana kallo yunwa za ta kashe ka, kuma Allah yana gani za ka mutu.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganan nan tawa, inda jarumar Kannywood da Soja Boy suka fito suka mayarwa da Gwamna Abba Kabir Yusuf wato martani, duba da yanayin yadda aka tara maƙudan kuɗi aka yi wa matasa aure, inda suke cewa da wannan auren da aka musu dama tayar da wa'insu kamfanonuwa aka yi ko kuma aka ba su gudunmawa ta wajen skill skill wajen farfaɗo da tattalin arziki da kuma bunƙasa su matasan, amma an zo an yi musu aure. Hakan suna nuna cewa auren da aka musu ba sana'a da aka ba su, hakan na nuna cewa wannan gazawa ce ta gwamnati, sannan kuma hakan ci baya ne. Amma menene ra'ayinku a game da wannan batutuwa da kuma zantuttuka da suke yi? Ku tsaya zan kunna muku ku ji daga bakin Soja Boy da kuma bakin ita wato jarumar Kannywood ɗin. Kada ku manta ku yi mana share, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Wallahi idan ba za ka iya riƙe mace ba, aure haramun ne a gurin ka kada'an. Haramun ne in dai baka da ƙarfin da za ka riƙe mace. Ka je ka auro mace, wallahi haramun ne. Ba ya magana ba ce to Allah zai ce gawa baki baya hana mishi abincin ci, ƙarya ne. Wallahi in baka tashi ba kana kallo yunwa za ta kashe ka. In dai baka fita ka tashi ka nema ba, wallahi kana kallo yunwa za ta kashe ka, kuma Allah yana gani za ka mutu. An mai da mutane gabaki ɗaya sun ƙi yadda su yi amfani da ƙwaƙwalwarsu. Ka ji wasu maganganu yadda ka san mahaukata ake gaya wa maganganu. Kai wata magana in ka ji ta, wallahi za ka rantse da Allah ba mai hankali ake gaya wa magana ba. Yanzu ka kalli yadda suka fito da confidence.
Wato akwai aiki.
Ban cika ganin laifin Tinubu ba, ni ba ɗan APC ba ne, ba na tare da shi, ba na tare da yadda yake mulki, amma ni ban ma cika ganin laifin Tinubu ba. To mutane ne kana ce musu su kawo ma abu su kawo ma. To ba dole ka ci gaba da ba su abin da suke so ba, su kuma su ci gaba da hauka cewa tunda ba su da hankali. Ku tsaya ku
Yanzu kaga miliyoyin kuɗin. Yanzu kaga dai kenan Allah ya kai mu lokacin gwamna na Sokoto, kaga kenan batun auren gata dai babu shi kenan. Babban gatan da za a yi wa
To ai ni idan na zama gwamnan Sokoto, ba wani in cire dukiyar al'umma in je in wa mutane aure irin wannan ba. Ko kai karan kanka ka ɗauko dukiyanka ka zo da niyan kana son ka ɗaya yin wannan auren ba tare da ka ba su abun yi ba, sai na kama ka kuma sai na kama su. Haka kawai ku zo kuna mana depositing in problems. Wannan fa mutane yanzu da suka yi aure, waɗanda auren yi musu aka yi ba su da ƙarfin yin aure, su 3,000 ne. Yanzu fa by next year akwai yara waɗanda babu kuɗin da za a iya riƙe su, an haife su mutum 1,500 a cikin garin Kano. Ba da sauran mutane, ba da sauran mutanen gari fa, iya waɗannan mutanen da aka wa aure. Next year a wannan watan da muke ciki zai wahala, saboda ka san talaka ya fi kowa lafiya gurin jima'i in gama ba sa message. Ana cika watan nan tara cap sai kaga yaro ya sauko. Dama can da haushi suke. So ni ba wai magana in yi auren ba da kuɗin gwamnati, kuɗin bital mali, kuɗin jama'a, no. Kai da kanka ka ɗauko kuɗin naka kana ɗan Sokoto ko kuma ka zo daga wani gari ka ci za ka mu wannan irin wannan masu auren. Wallahi tallahi na kama ka. In taimakon mutane za ka yi, buɗe musu center inda za su je su koyi abin yi. In suka samu kuɗin, ka bar su tunanin su ya gaya musu cewa lokacin aure yayi, suna da abin da za su iya ɗaukowa su zo su yi aure. Ni na zamo shugaban ƙasa ma fa, in baka da ƙarfi na yin aure ba za ka yi aure ba, in baka da ƙarfi na haihuwa ba za ka haihu ba. Bayan da za ku dinga kawo mana mutane ba za ku iya riƙe su ba. Da ƙyar muka samu muka tsinci kanmu.
Wato dai idan na fahimce ka, ba gata ba ne a yi wa al'umma aure a lokacin da al'ummar suke cikin rashin tsaro, rashin abinci, rashin environment mai kyau. Wannan ma in haka ne ta'addanci ne kenan ga al'ummar da za a haifa kenan. Su ba a yi masa adalci ba.
Babban ta'addanci ma kuwa, saboda ina amfanin a kawo ka duniya ba tare da an shirya kawo ka duniya ba. Haka iyayen Dangote suka kawo shi, haka shi ma ya kawo.
Ba hanyar da ta dace suka yi auren ba. Domin duk wanda aka yi wa aure da sunan auren gata.
Alhalin baya da abin yi, ai ba hanyar da ta dace ya yi aure ba. Hanyar da ta dace ita ce ya nemi abin kanshi da kanshi, shi ne zai lissafa shin ya dace ya yi auren a lokacin ko bai dace ba, ya dace idan ya yi auren ya haifi ɗa ko bai dace ba.
Ai ka ce ma kawai Ai ka ce ma idan ya gina kanshi, abin da ya mallaka da gina kanshi din shi zai ba shi damar da zai samu kuɗin da zai yi auren ya kawo matar.
To kaga kenan.
Ai idan ka samu kuɗi, kai da kanka za ka buƙaci cewa, okay, ina buƙatar wata ta zo kawai ta dinga yi mana girki, ina buƙatar in ga yaran na suna wasa, saboda me? Dama kana da dukiyar da zaka iya kula da su. Ba laifi bane, ba laifi bane ka fara neman dukiya kai rushing into marriage, ba shi bane. Da zaka bi shawara na, ka iya zama irin ni yanda nake. Ni bana ba wa mata attention, ba wai bana son mace ba, ina son mace, amma ni bana ba. Shi yasa kake ganin duk wannan sunan da kake ji, ni ba za ka iya ganin ka ga an ce ma wannan yarinyar budurwa, because like macen kanta ba za ta so ka ba idan baka da abun da kake da shi a rayuwa. To me ne zaka tsaya bata lokaci?
Wato arewa ne suke ganin idan mutum ya mutu bai aure ba, kamar kawai shi ya ma shiga uku, ya lalace.
Ai ka fi kowa samun saukin rayuwa kenan, dan ba za a tambaye ka komai ba sai rayuwanka.
To ai su kuma arewa gani suke kamar rayuwarka ta lalace, ka mutu cikin kaskanci ma idan ya kasance ka mutu baka yi aure ba.
Eh, saboda haka aka Saboda haka aka goya musu. Amma yanzu idan muka zo, ba tare da ɓata lokaci ba, mu ba abun breakdown. Ba abu bane na ɓatar da mutane, ba abu bane na ƙarya. Mu sa abun a breakdown, Malam Sudais. Ni yanzu na faɗa cewa wanda ya aure ya mutu ma kila ya bar yara.
Mutane 1,500 an musu aure. A cikinsu kowanne an kashe at least no less than 1 million naira. Da an bi su an ba su 500,000 biyar sun ja jari, nan da shekara ɗaya biyu at least sun yi ƙarfin da za su iya aure da kansu, su ciyar da iyalansu, yaransu ba za su tafi suna bara akan titi ba. But no. Mutane da su ga kamar abin da ake yi yanzu nan burgewa ne, ba burgewa ba ne ba. Ƙara naƙasar da arewa ake yi. Because ta yaya ka ɗauko mutum da hannu rabbana, daga baki sai baka yake cin abinci, ka ɗauko mishi wani nauyin mata ka ƙara mishi? Me za su yi? Ka ba su abincin da su ci na wata ɗaya ko wata 2 ya ƙare. Ƙila kafin wata ɗaya ko wata biyun nan ma sun fara talauci, sun fara shiga halin ha'ula'i, sun fara ɗiba abincin da ka ba su ɗin su ci sun fara siyarwa. Ko kuma kayan da ka musu ɗin sun fara siyarwa. Ko kuma sun haifa yara, sun kawo su yaran wata ɗaya, wata 2, shekara ɗaya, shekara 2, probably shekara 5 an tura yaro almajiranci. Gara ka ba su sana'a at least, ko da ma da ka ce musu every month su dinga dawo maka da naira goma goma, naira ashirin ashirin, suna mai da shi cikin bankin gwamnati, ya fi akan wannan mass marriage ɗin da aka yi. I'm not against aure gaba ɗaya, but auren da Allah na tuba ka haife ni da shi, gara babu me amfanin yin shi. Haka addini ya ce a yi, haka Allah ya ce a yi. Like, what the fuck?
Da fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da duka jaruman masana'antar Kannywood ɗin suke yi, Soja Boy da kuma jarumar fim ɗin wato Kwana 90, suna yin magana ne bisa ga yanayin fahimtar su da kuma sanin su. Amma duba da haka, wannan gudunmawa da aka bayar na aure har da malamai da kuma manya-manyan wato shugabanni na siyasa, inda su a yanayin tunaninsu na duba cewa bai dace a yi wa matasa aure ba tare da sana'a ba, inda auren ya tayar da hazo a kafafen sada zumunta, ake ta cece kuce, sannan ake ta ceccekan shi gwamnan wato Abba Kabir Yusuf. Amma menene ra'ayinku Kanawa a game da wannan abubuwa da ke faruwa, sannan kuma da mutanen Najeriya baki ɗaya? Za mu so da ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, sannan ku yi sharing na wannan bidiyo da za mu ji ƙwarin gwiwa da kuma sake kawo muku labaruka daban-daban na Kannywood da ma na faɗin Najeriya baki ɗaya. Kada ku manta ku yi sharing na wannan bidiyo domin saƙo ya isa.